Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mungun Butulci. Littafin mawallafiya Hajiya Habiba Abubakar Imam, wadda Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci su ne waɗanda suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, muna nan dai a cikin labarin da Dr. Samiha take bawa ƙawarta, wato sahibarta Dr. Zainab. Mun tsaya ne kuma a inda sati na zagayowa sai ga Yaya Bello da kansa ya zo ya ɗauke ni a ranar Asabar a makaranta. Tun da na shiga motar har muka kai Daura, ban yi masa magana ba, shi ma bai yi min magana ba balle ya gaya min dalilin zuwa ya ɗauke ni. Haka zalika bayan isar mu gida, mahaifina ne kawai ban ga ya canza min fuska ba, amma mahaifiyata ranta ɓace yake da ni, ko da na gaishe ta da ƙyar ta amsa mini. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ganin haka ya sa ni ma tun da na shiga ɗakina ban ƙara fitowa ba, tamkar bana a gidan. Gabana kuwa sai faɗuwa yake yi. Ina addu'ar Allah ya sa ba wani sharrin su Yaya Bello suka zo suka yi min ba. Ni ma babu wanda ya ƙara bi ta kaina har bayan isha'in. Na idar da sallah kenan, ƙanina Nafi'u ya shigo ɗakina yake ce da ni, "Yaya Samiha, wai ki zo in ji abbanmu." Na ce, "Ka ce ina zuwa." Ya amsa da cewa to, sannan ya fita. Cikin faɗuwar gaba na isa falon abbanmu, wanda tun kafin na shiga na fahimci falon cike yake, hakan ya ƙara haddasa min faɗuwar gaba. Cikin sallama na shiga falon, mahaifina da mahaifiyata sannan Yaya Bello, Yaya Nasiru, dukkaninsu suna zaune a kan kujera. Hakan ya sa ni kuma na zube ƙasa nan kan kafet, na sadda kaina ƙasa, ganin dukkaninsu sun zubo min ido. Abbanmu ne ya fara yin magana. "Samiha," na amsa ba tare da na ɗago kaina ba. Ya ci gaba da cewa, "Me yasa kike son ki ba mu kunya ne? Ta yaya muna tattalin rayuwarki kina ƙoƙarin ruguza ta ne? Ina yi miki kallon yarinya mai hankali, ashe akasin haka ne ban sani ba. Me yasa kika gayyaci saurayi zuwa makarantarku bayan kin san karatu kawai nake son ki yi a yanzu? Shi yasa tun farko muka ɓoye miki wata magana guda ɗaya wacce a yanzu ban ga amfanin ɓoye miki ita ba, tunda kin zaɓi ki fara sauraron samarin." Jikina a sanyaye na ce da shi, "Abba, ko kaɗan ba haka ba ne, don ina kula Ma'aruf ba shi zai sa a ce na fi son samari da karatuna ba. Hasali ma ni ban da wani saurayi bayan Ma'aruf." "Waye Ma'aruf? Kuma waye ya baki izinin tsayawa da shi?" Mahaifiyata ce ta watso min wannan tambayar a fusace. Cikin hakan ya sa ban ce uffan ba. Yaya Bello ya ce, "Abba, tunda kawai tana ganin ta shirya yin auren yanzu, sai ku gaya mata abin da bata sanin ba. Ni kaina na matsu a gaya min abin da ban sanin ba." Abbanmu ya gyara zaman sa ya ce, "Samiha, tuni muka yi miki mijin aure.
Amma saboda ba na so mu kasa miki hankalinki gida biyu, ya sa ba mu gaya miki tun farko ba. Manufarmu sai kin gama makarantarki, sai a haɗa bikinki da na yayanki Bello. Don haka ina ganin lokaci yayi da za ki san zaɓin da muka yi miki, wanda tuntuni ya gwada mana cewa yana son ki, shi yasa muka goya masa baya 100% domin ƙara ƙarfafa zumuncinmu. Ya tsaida idanuwansa a kaina, sannan kamar daga sama na ji ya ce, "Yayanki Mus'ab shi ne mijin da muka yi miki." A firgice na ɗago da kaina na ɗora idanuwana a kansa, bakina na rawa na ce, "Yaya Mus'ab Abba, don Allah ka yi haƙuri Abba, Allah ba na son sa, Ma'aruf nake so, yaya Mus'ab bai taɓa cewa yana sona ba." A fusace hajiyarmu ta ce, "To, mu ya gaya mana yana son ki, idan ke bai gaya miki ba. Ma'aruf ɗin me? Idan na ƙara jin kalmar ba kya son Mus'ab a bakinki, sai na turje miki bakinki ya yi jini, sha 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 kawai." Shi dai Abba ya yi shiru ne kawai yana kallo na, kuka nake yi sosai, wanda na lura yana taɓa masa zuciya. Yaya Bello ya ce, "Hajiya ki ƙyale ta, ina jin bata san waye Ma'aruf ba ne. Bayan dawowarmu daga makarantar da muka je ganinta, sai da na yi bincikensa sosai, idan baki sani ba, to yau ki sani. Ma'aruf ba kowa ba ne face ɗan gaba da Fatiha ne, domin ba shi da uba." Cikin kuka na ce, "Ba abin da ban sani ba a game da Ma'aruf, kuma ba ɗan gaba da Fatiha ba ne, shi kuma nake so zan aura." Yaya Bello yayo kaina zai dake ni, abbanmu ya yi gaggawar dakatar da shi, "Kada ka taɓa ta," ya faɗa a gaggauce, ya koma ya zauna yana huce. Hajiyarmu ta ce, "Alhaji, don me za ka hana shi lallasa ta bayan kana ganin irin abin kunyar da take son ta ja mana? Ma'aruf ɗin banza, Ma'aruf ɗin wofi, yaron da babu wanda bai san irin abin kunyar da uwarsa ta yi ba, har a waƙar gaɗa aka sa uwarsa. Allah ya sawaƙe mu haɗa zuri'a da su. Mus'ab shi zaki aura ta kowane irin fuska kuwa, kin san kin yi sa'an samun miji irin Mus'ab, ai sai an tona ko da wasa, kuma kada na ƙara jin labarin kin tsaya da wannan Ma'aruf ɗin." Yaya Bello ya ce, "Ƙyale ta Hajiya, bata san yadda Mus'ab yake fama da masu son sa ba ne, shi yasa ba irin su Mus'ab ake yi wa haka ba." Cikin kuka na ce da su, "To ya je ya aure masu son san mana, ni dai na ce ba na son sa, ba zan iya da shi ba balle halayensa." Na taso na dawo gaban abbanmu na dafa kafafuwansa hannaye na bibbiyu, hawaye na malala min, na ce, "Abba, ka taimake ni ka ba wa zuciyarta abin da take so, zuciyata sam ba ta son Mus'ab, Ma'aruf kawai take so, don Allah Abba." Ya ɗora hannunsa a saman kaina, idanuwansa na bayyanar da tsananin ƙaunata, ya ce, "Ki yi haƙuri ki daina kuka kin ji, ba na son ɓacin ranki, domin asmarki kada ki manta ɓacin rai ya fi komai saurin tayar miki da ita, shi yasa nake kaffa kaffa da ɓacin ranki. Ki yi haƙuri Samiha, ban ga aibin Mus'ab ba, kuma samsam ban yi na'am da zaɓinki ba, domin ba su da cikakken asali ne, shi yasa ki tsaye da hankalinki a waje ɗaya kin ji, ki yi tunani." Na kasa yin magana sai kuka da nake yi mai matuƙar ƙarfin gaske. Yaya Bello da hajiyarmu suka ci gaba da sababi da faɗan mungayen maganganu a kan Ma'aruf. Daga bisani gaba ɗaya Abba ya dakatar da su, ya kuma ce a bar ma maganan gaba ɗaya, kowa ya tashi ya bar falon. A kan magana ɗaya wacce bata wuce an tsaida min yaya Mus'ab a matsayin mijin da zan aura ba, babbar magana kenan. Tun da na koma ɗaki, zazzaɓi ya rufe ni, ina kwance lamau a kan gadona. Gaba ɗaya ƙwaƙwalwata ta kasa yin aikin komai balle ta samo min mafita. Turo ƙofa na da na ji an yi, na ɗago kaina domin ƙamshin turarensa kaɗai ya isa ya tabbatar min da cewa yaya Mus'ab ne. A ciki ciki ya yi sallama tamkar an matsa masa dole. Ban amsa masa ba, wanda hakan bai hana masa zuwa ɗaya.
Daga cikin kujerun biyun da ke ɗakin ba. Ya sami kusan minti 5 da shigowa sannan ya kira sunana a hankali. Samiha, ban amsa masa ba, ya jinjina kansa ya ci gaba da cewa, na san yau kin ji abin kamar daga sama cewar ina son ki ko? Samiha, gaskiya ne ke ce ya mace ta farko da zuciyata ta kamu da santa tun kina 'yar ƙaramarki, kullum sanki ƙara yaɗuwa yake yi a cikin zuciyata, amma ban bayyana miki ba a dalilin gaba ɗaya magabata sun sani sun kuma yi na'am da maganar. An bari har sai kin kusa kammala makarantarki ne sannan za a shaida miki. A haɗa bikinmu duka da na Yaya Bello. Kin ji dalilin da ya sa kenan daga ni har Yaya Bello ba ma ƙaunar ganinki da wani ɗa namiji a raɓe. Don haka Samiha, ina son ki, ina kuma fatan ki zama matata. Jin ya yi shiru ya sa na ɗago kaina ina kallonsa na ce da shi cikin dausasasshiyar murya, Yaya Mus'ab, ina ganin mutuncinka, ina ganin darajarka fiye da tunaninka, amma ina son ka sani batun soyayya na riga na ɗaukar wa waninka alƙawari. Kaf ɗin soyayya ta tana daga Ma'aruf. Kai yayana ne, ina fatan taya ni son abin da nake so. Idan kuma an turje sai na aure ka, ina tabbatar maka da cewa za ka mallaki gangar jikina ne kawai, amma zuciyata tana ga Ma'aruf. Daga nan na mai da kaina na kwantar ina kuka sosai. Maganganuna da kukan da nake yi sun taimaka wajen ƙara gigita tunanin Yaya Mus'ab. Da sauri ya tashi ya ma bar ɗakin gaba ɗaya ba tare da ya mai da ma magana ta martani ba. Wannan shine asalin rikicin da ya kunno kai cikin gidanmu, rikicin da ya shafe ni ya kuma shafi duk wanda ya dangance ni. Gwaggo Saude ce kaɗai take bayana, sai ko abbanmu da yake baya-baya, amma mahaifiyata da Yaya Bello babu wanda ya kai su ɗaukar abin da zafi. Shi kansa wanda ake abin don shi, wato Yaya Mus'ab, miskilancinsa da kau da kai ya hana ya sassauto ya lallashe ni, ya fita batuna gaba ɗaya, ko haɗuwa muka yi da ƙyar yake kallo na. Duk da abin yana matuƙar damunsa, za ka gane hakan ne idan ka yi la'akari da irin ramar da yake da rashin samun sukuni da kwanciyar hankali. Don tun da rigimar ta kunno kai, rabon da ya yi tuƙin jirgi saboda baya cikin nutsuwansa, so na yake yi sosai, rashi na kuma zai iya taɓa rayuwarsa, amma ya ƙi yarda ya nuna min hakan. Ta ɗayan ɓangaren kuma gaba ɗaya Ma'aruf ya birkice, gani yake yi Gwaggo Saude ce kawai gatansa a wannan al'amarin. Hakan ya sa kullum kwanan duniya yana gidanta yana roƙonta. Hatta yayar Sahabi ta mai da gidan Gwaggo Saude tamkar gidanta. Ta je a kan maganar mu da Ma'aruf ya fi a ƙirga, ta zubar wa da Gwaggo hawaye akan ta taimaka musu domin ba su da gatan kowa a duniya sai na Allah. Gaba ɗaya al'amarin ya rincaɓe. Na rame, na yi fari tas, karatuna ma na daina fahimtarsa. Har muka gama jarabawar wannan shekarar na dawo gida babu wani ci gaba a zaɓina, an ƙi goya mini baya. Sai Yaya Mus'ab wanda nake ganin ko na aure shi wahala kawai zan yi don ba zan iya ma halinsa ba. Kuma a wannan lokacin gani nake yi Ma'aruf ya fi Yaya Mus'ab suna. Idan na yi la'akari da tashin hankalin da nake ganin Ma'aruf yana ciki da kuma yadda yake buɗe baki ya gaya min halin da zai shiga idan ya rasa ni. Shi ko Mus'ab sai dai rama kawai, amma bakinsa a rufe yake, baya tattauna komai da kowa. Rikici ake sosai tun mahaifan Yaya Mus'ab ba su san komai ba har suka zo suka sani. Amma abin da ya burge ni shine yadda mahaifiyata ta ɗau abin da zafi, ba haka Hajiya Shafa'atu ta ɗauka ba, haka shi ma Alhaji Abdullahi gaba ɗaya ba su ɗau abin da zafi ba. Kai, waɗannan mutane biyun sun yi min halacci, sun cika bayan Allah nagartattu. Shi yasa ba zan taɓa mantawa da Hajiya Shafa'atu ba, ko da ta rasu kullum tana cikin tunanina, domin su ne silar warware rikicin aure na da Mus'ab.
Wanda hakan ya faru ne a lokacin da na kammala karatuna. Maganar aurena ya taso gadan-gadan a lokacin har an sa ma Yaya Bello rana, wanda a lokacin magana da ƙyar yake yi mini saboda jin zafin na ƙi Yaya Mus'ab. Na dawo gida da mako 2 mijin Yaya Habi da ƙannensa uku suka zo gidanmu sun sami mahaifina ya kuma tabbatar musu an yi min miji, nan da watanni ma za a ɗaura min aure. A nan ne Alhaji Abdullahi ya murmushi ya ce, a'a, ku yi haƙuri, ku ba mu lokaci, za mu neme ku insha Allahu. Bayan fitarsu ne Alhaji Abdullahi ya dubi mahaifina ya kira sunansa sannan ya ce, lokaci ya yi da ya kamata mu warware wannan matsalar da kanmu tun kafin matsalar tamu ta fita waje kowa ya sani ya zama abin magana a gare mu. Mahaifina ya numfasa ya ce da shi, Alhaji, gaba ɗaya na rasa yadda zan ɓullo wannan al'amarin, abin ya fara damuna. Alhaji Abdullahi ya ce, babu komai, mu yi haƙuri, mu jira har Mus'ab ya dawo wannan satin. Haka suka bar maganan a wurin. A wannan tsakankanin kuwa ciwon asmata ya yi ta tashi saboda tsananin ɓacin rai. Na lura gaba ɗaya al'amarina ya fara fice ma abban mu a rai. Ranar da yayin Mus'ab ya dawo, asmata ta tashi sosai tunda Hajiya Shafa'atu ta shigo ɗakina ba ta fita ba har na dawo hayyacina. Kowa ya fice ya bar ɗakin, amma ban da ita, kallon tausayi kawai take yi mini. Daga bisani ta kamo hannuna ta riƙe ni tana ce da ni, Samiha, ke da dai kin san kina nagartacciyar yarinya, amma a cikin shekarun nan da aka fara maganar aurenki, kalli yadda kika lalace, to akan menene haka? Nan da nan hawaye ya fara malala a fuskata, tana ɗaga min hannu tana cewa, kada ki yi min kuka Samiha, ina son ki sani ko kaɗan ban goyi bayan a takura miki cewa dole ki auri Mus'ab ba, dole a bar ki ki zaɓi wanda kike so, matuƙar ana neman kwanciyar hankalinki. Don ni na haifi Mus'ab ba zai sa na yi son rai ba don na faranta masa rai, ke kuma a baƙanta miki na kiran a matsayin ‘yata ke ma kike ai, don haka ki kwantar da hankalinki. Za ki auri wanda kike so insha Allahu, ba wanda ba kya so ba. Na janyo jikina na ɗora kaina a ƙafafuwan Hajiya Shafa'atu ina yi mata godiya cikin hawaye nake. Ban taɓa ganin mata mai hangen nesa irin ta ba. A daren ranan ku aka warware komai. A daren falon abbanmu ya cika da mahaifanmu gaba ɗaya, sai Yaya Bello da Yaya Mus'ab, Yaya Nasiru da Yaya Aminu. Aka yi matuƙar sa'a kuma Gwaggo Saude ta zo, duk akan maganar ne domin Ma'aruf da Yaya Habi sun sa ta a gaba, don haka ita ma tana falon. Sai ni da na yi wani ƙozai-ƙozai sai ka ce wacce ta shekara a kwance tana jinya. Alhaji Bello ne ya fara magana kamar haka. Mun taru ne a nan bisa dalilin Mus'ab da Samiha. Tun muna yara muke da burin haɗa 'ya'yanmu aure, idan Allah ya ba mu ikon yin hakan. Dalilin haka ne ya sa muka yi shawaran Mus'ab da Samiha aure. Bayan shi Mus'ab ɗin ya nuna yana son hakan. To amma ita Samiha tana da wanda take son ta aura. Tsawon wannan lokacin ko da aka ɗiba ana magana akan abu ɗaya, zuciyar Samiha bata karyo ba, tana can tana ci gaba da son wanda ranta yake raya mata. A dalilin hakan ne na yi tunanin kada garin neman gira a je a rasa ido, ma'ana kada garin son ƙara haɗa danƙon zumunci, zumuncinmu ya rushe gaba ɗaya. Don haka a yau ina fatan wannan maganar gaba ɗaya ta wuce, a rufe ta, mu ba wa Samiha wadda take so. A fusace mahaifiyata ta ce, don me za ka faɗa haka Alhaji? Ita ta haife mu da za ta yi iko da mu? Ni ban ga dalilin hakan ba. Na ɗauka ma batun haɗa bikinta da Bello za ku yi. Alhaji Abdullahi ya girgiza kai, ki kwantar da hankalinki. Wannan duk ba abin damuwa ba ne, domin shi ma Mus'ab ɗin dawowarsa yau ya tabbatar mana da cewa ya haƙura a ba wa Samiha wanda take so. Don haka kin ga abin duk ai ya zo da sauƙi. Farat Yaya Bello ya ce yana kallon Yaya Mus'ab, ka haƙura Mus'ab? Wace irin magana ce wannan? Yaya Mus'ab ya dube shi da ido jazir yana ɗan murmushin ƙarfin hali ya ce da shi, Yaya Bello, duk yadda kake so Da son na auri Samiha, tunda Allah bai daidaita tsakaninmu ba, babu yadda za mu yi mu auri juna. Ka san mafarki na tun farko ina son na auri macen da take sona ne, nake son ta kuma, saboda na samu zaman lafiya da ita, ba wacce nake so ba ta sona ba. Ɗan uwana, a tsarin da na yi wa rayuwata ba zan iya auren Samiha ba, a dalilin ba ni zuciyarta take hange ba, don haka dan na ce a bata wanda take so ba laifi ba ne. Yaya Bello ya watso min harara, na yi saurin ɗauke kaina, ji nake kamar ban taɓa farin ciki a rayuwata ba sai a wannan rana. Raina ya yi min ƙal a karo na farko kenan da na ji ƙaunar Yaya Mus'ab ta shiga cikin zuciyata. Na mai da kallona kan mahaifiyata, ita ma hararata take yi. Lokaci ɗaya na dubi abbanmu, ban ga alamar ɓacin rai a fuskarsa ba. Har yanzu kuma kallon ƙauna da so yake yi min. Amma ko ban ji daɗin wannan maganar ba. Samihar banza da za mu bi abin da take so, ita ba ta bi abin da muke so ba, in ji mahaifiyata kenan. Hajiya Shafa'atu ta yi murmushi ta ce, Hajiya, auren Samiha da Mus'ab ba shi zai sa zumuncinmu ya ƙara kaifi ba. Yanzu ma mun gode wa Allah, ba na son ki ƙullaci Samiha don ba ta da laifi ko kaɗan, zuciyarta take son Ma'aruf. Ni, ke ko wasu ba wanda ya isa ya cire mata sonsa a zuciyarta sai Allah. Don haka ina son don Allah a bar wannan maganar, za mu fi samun kwanciyar hankali. Gwaggo Saude ita ma ta numfasa tana kallo na ta ce, na gode ma Allah da kuka fahimci illar da ke tattare da auren nan nasu, domin nima abin da ya kawo ni kenan akan a bar maganan nan gaba ɗaya a bata wanda take so domin samun kwanciyar hankalinmu dukkanmu gaba ɗaya. Ta ƙara gyara zamanta ta ci gaba da cewa ba tare da wani ya katse ta ba, Allah ya ba wa Mus'ab mace ta gari wacce zai ji daɗin zama da ita, ita kuma Samiha a aura mata wanda zuciyarta ta amince masa, wato Ma'aruf. A nan ne abbanmu ya yi magana karo na farko bayan zamanmu a falon. Ba ni da jayayya da duk abin da ɗan uwana Abdullahi ya zartar a kan 'ya'yanmu, amma duk da haka ni ban yarda da zaɓinta ba, tunda ba ta son Mus'ab to sai dai a fito da wani ba Ma'aruf ɗin ba. To masu sauraron mu, har yanzu dai muna nan cikin labarin tarihin Ma'aruf da Dr. SS Daura, wadda da kanta Dr. SS Dauran take bawa aminiyarta wato Dr. Zainab. Domin jin ci gaba da wannan labari mai sauraro sai in ka biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Hajiya Habiba Abubakar Imam, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da yake kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Ahmad Alasan ɗan Kurmi. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.